Kafin mu fara wannan bidiyo na yau, idan kai sabon zuwa ne, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa, wanda hakan zai baka dama a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo a sanar da kai. Haka kuma ku da muke tare da ku a ko da yaushe, to ku danna like akan wannan bidiyo. Kai ma ka danna like akan wannan bidiyo. A yau ina so in tunatar da mu ne akan wata kalma wadda take muna faɗar ta amma ba mu cika aikata ta ba, kuma wannan yana da haɗari ga rayuwarmu sosai. Wannan kalma wace irin kalma ce? Ita ce kalmar tsoron Allah, wadda wannan kalma babu shakka muna yawan faɗarta, muna yawan umarni da ita, amma ba mu yawan aikata ta. Menene aikata ta? Wajibinka ne idan aka ce tsoron Allah ɗin nan ya ƙunshi hani da kuma umarni. Ma'ana mu hannu da abin da Allah ya hane mu da aikatawa, kuma mu aikata abin da ya umarce mu mu aikata. Mu halarci inda ya umarce mu mu halarta, mu kuma nisanci inda ya hane mu mu halarta. Wannan yana da alaƙa da tsoron Allah. Bayan haka, ita wannan kalma tana da haɗari ƙwarai da gaske. Ma'ana duk wanda ya kusance ta to ya kusanci ubangijin shi, wanda kuma ya nisance ta ya nisanci ubangijin shi. Wannan kalma dai har wa yau, wanda ya bi ta ya bi hanyar aljanna, wanda kuma ya guje ta ya guji hanyar aljanna. Bugu da ƙari, wannan kalma tana kaiwa zuwa ga yardar Allah, tana kaiwa zuwa ga gida mafi girma a cikin aljanna, tana kaiwa zuwa ga jin daɗi na har abada marar yankewa, tana kaiwa zuwa ga jin daɗi na haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, tana kaiwa zuwa ga ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan kalma idan muka bi ta sau da ƙafa, babu shakka mun tsira a cikin rayuwarmu ta duniya, mun tsira a cikin rayuwarmu ta lahira. Wannan kalma idan muka bi ta sau da ƙafa, babu shakka babu wani abu da zai takura rayuwarmu, babu wani ɗan adam wanda zai iya cutar da mu, babu wani aljan wanda zai iya cutar da mu. Wannan kalma idan muka riƙe ta ƙwarai da gaske kuma muka bi abubuwan da suke ƙarƙashinta, babu shakka rayuwarmu ta tsira har abadar abada. Yayan uwa, mu sani cewa duk wani abu da kake so ka samu kusanci a gare shi, to wajibi ne ka riƙa abubuwan da za su kusantar da kai a gare shi. Kalmar tsoron Allah ne za ta kusantar da mu ne ga mahaliccinmu. Kuma mun san cewa wannan kalma tana da rassa daban-daban daban-daban. Waɗannan rassa su ne bin umarnin Allah da kuma hannuwa daga abin da Allah ya hane ka da shi. Zan ba mu wani takaitaccen misali. Yanzu misali kamar saurayi da budurwa, ko kuma mata da miji, ko kuma mahaifi da ɗan shi. Za ku ga cewa a cikinsu kowa yana iya ƙoƙarin shi ne domin ya ga cewa ya samu kusanci da wani. Misali saurayi da budurwa, za ka ga saurayi duk wani abu da zai yi a rayuwar shi, in dai abin da ya danganci wannan budurwar tashi ce, to zai yi abin da za ta yaba mishi, zai yi abin da za ta ƙara ƙaunar shi, zai yi abin da za ta ƙara jin cewa tana janyo shi a kusa da jikinta. Haka mata da miji, za ka ga cewa duk wani abu da miji zai yi, zai yi ne domin wannan matar ta ƙara jin tana son shi a cikin rayuwarta. Ita ma duk wani abu da za ta yi, za ta yi ne domin ta ƙara samun yardan mijinta, ta ƙara samun mijinta ya aminta da ita, ya ƙara jin cewa yana ƙaunarta a cikin rayuwar shi. Haka ɓangaren iyaye da 'ya'yansu, za ka ga cewa 'ya'ya suna ƙoƙari domin su ga cewa iyayensu sun ƙaunace su, sun kusance su matuƙar kusanta. To ina ga wanda shi ne ya yi ka, yake jujjuya ka a koda wani lokaci, kuma shi ne zai maka hukunci a ranar da babu wanda zai iya ƙwatar ka, a ranar da kuɗinka, dukiyarka ba za su amfane ka ba. To wajibinmu ne wannan kalma ta tsoron Allah mu ɗabbaƙa ta. Kuma ina so wasu daga cikin abubuwan da ban faɗa ba ku faɗa mini su a ƙasan comment. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.